Shugabancin Najeriya a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya ziyarci tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura a jihar Katsina. Kamar yadda idan ku yake gane muku, ɗan takarar shugabancin Najeriya kenan na jam'iyyar PDP tare da abokan siyasarsa da magoya baya. A yayin ziyarar da ya kai a yammacin wannan rana ta Asabar 22 ga watan 6 na shekarar 2024, wanda ya ziyarci tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura, wanda kuma suka yi tattaunawa mai tsayi tare da gaisawa da juna da kuma kewayawa mabambantan gurare a cikin gidan tsohon shugaban ƙasar. Inda kamar yadda ya wallafa wannan hotuna a shafinsa da kuma faifan bidiyon ziyarar tasa da yake kewayawa a shafin sada zumunta, tuna al'umma suka fara tofa albarkacin bakinsu, ko da cewar shi Atiku Abubakar ya bayyana cewar wannan ziyara ce ta barka da sallah da ya kai wa tsohon shugaban ƙasar har gidansa da ke Daura. Sai dai al'umma da dama na ganin cewar wannan baya rasa nasaba da shirye-shiryen tunkarar zaɓen shekarar 2027 mai tunkarowa a Najeriya. Inda ziyarar ta Atiku Abubakar tana zuwa ne kwanaki 3 crack a tsakani bayan ya kai ziyara ga tsofaffin shugabannin Najeriya da suka hada da Babangida da kuma Abdulsalami. Inda kuma a wannan rana ya kai wa Buhari ziyara. Tsofaffin shugabannin Najeriya uku kenan a jere. Sai dai ko a naku fahimtar, me kuka fahimta da wannan ziyara ta Atiku Abubakar? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.